Bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna yadda mutum zai iya securing ɗin WhatsApp ɗinsa, ma'ana yadda za ka kulle WhatsApp ɗinka ka hana dukkanin wanda zai yi ƙoƙari ya hacking ɗin account ɗinka. Ba don kuma ba sai dan yanzu haka sun fara samun dama wajen ganin sun yi hacking ɗin account ɗin mutum, kai da account ɗinka, amma su kulle maka shi, su bai da account ɗin ya koma nasu, ka rasa yadda za ka yi ka iya samun account ɗin ya dawo hannunka. Hakan ya sa muka ga dacewar yin wannan bidiyo domin mu nuna wa 'yan uwa yadda za su yi amfani da Facebook ɗinsu su securing ɗinsa, su kulle shi ta yadda dukkanin wani wanda ya samu access da account ɗinka, ma'ana yake ƙoƙarin ya ƙwace account ɗin daga hannunka ya koma hannunsa, to da zarar kai masa ka sa masa waɗannan abubuwan da za mu nuni akai yanzu, insha Allah, to zai zamanto ka samu sauƙi, babu yadda za su sami account ɗin naka. Babban abin da za ka yi shine dan wannan dot ɗin guda uku daga hannunka na dama daga sama kusa da alamar wajen searching ɗin nan, da ka yi clicking a kansa, ka danna shi, yana fitowa, sai ka shiga cikin setting. Da ka shiga cikin setting, za ka ga abubuwanka sun fito. Ka hau kan account ɗinka, kai clicking akan account ɗinka haka kamar yadda aka ga nayi. To ga wani abu nan an rubuta two step verification. Don kana so ka kulle account ɗinka, to ya kamata a ce dukkanin WhatsApp ɗin kowa ya shiga cikin wannan two step verification ɗin. To yanzu za mu nuna yanda steps ɗin yake, yanda za ka yi ka sa wa account naka two step verification ɗin. Yanzu na yi clicking akan two step verification. To za mu yi clicking akan enable, ka sa masa, sai ka zaɓi lambobin da kake so guda uku. A babin misali, kar ka saka lambobin da suke easy za a iya fuskanta, ko lambar wayarka ko ƙarshen lambar wayarka ko wani abu. A zaɓi wasu lambobi na daban wanda ka san mutum ba zai iya ba. Kuma kar ka saka lambobin da suka fara ɗaya, biyu, uku haka a misali zuwa shida. Yanzu a babin misali ba mu ɗauki lambobi guda ɗaya zuwa shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Na ɗauke su, sai mu ƙara maimaita lambobin da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Na ƙara maimaitawa. To yanzu a nan shine zaka saka email. In baka so ka saka email, zaka sa skip. To amma saka email din yana da matukar amfani, ko da ka manta code din naka, hakan zai sa ta email din a san yadda za a yi gyara maka. To yanzu gashi na rubuta email ɗina, ba na kwafe shi a misali, a madadin sai na sha wahala in ƙara rubutawa. To yanzu na sa next, ya ƙara sa na ƙara confirming email ɗina. Kun ga gashi mustahamad@gmail.com, sai na sa save. To yanzu zan yi enabling ɗin account ɗina ta yanda babu yanda za a yi. Kun ga two step verification is enabled don in dai zan buɗe WhatsApp ɗina, dole sai na saka waɗannan pin ɗin. Enter your two step verification pin. Kun gani, sai na saka misali 123456 wanda na saka. Shikenan, email ɗina a WhatsApp ɗina sai ya buɗe, in ci gaba da amfani da shi. Ya kamata a ce dukkanin wanda yake da WhatsApp ya yi enabling ɗin two step verification, saboda yin hakan yana da matukar amfani. Hakan zai kare ka daga dukkanin wani hacker da zai yi ƙoƙari ya ga yayi hacking na account ɗinka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kada ku manta, wannan bidiyo ya zo muku ne daga Easy Access Computers, kuma sunana Mustapha Ahmad Sani.